Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bakar Daula kashi na 59 na marubuciya Amira Adam. Matar da dattijon yake kira da Batula ba ita ta fita daga banɗakin ba sai da ta tabbatar ta gyara Kyauta ciki da waje. Sai dai wani abu da ɗaya da ya ɗaure mata kai bai wuce wani mummunan kallo da ta lura Kyautan take yi mata ba har ya sa ta sha jinin jikinta. Ga shi ya lokacin uffam ba ta furta ba. Tana kai ta ɗaki ta ɗebo mata kayanta masu kyau ta yaga wani mataccen zaninta ta saka mata wanda zai tsane jinin da yake fita daga jikinta. Kafin wani lokaci tuni Kyauta ta fito shar, jaririnta ma an yi masa wanka an naɗe shi a cikin zani sai bacci yake. Garwashi mai yawa ta ɗauko a babban kasko ta shiga da shi sannan ta miƙa wa Kyauta filo ta zauna a kai. Nan da nan ta haɗa gero da kayan ƙamshi aka kai niƙa. Ragowar markaɗaɗɗen kunun da take da shi ta dama mata kunun kanwa ta kai mata. Yadda Batula take hidima da Kyauta tamkar 'yar cikinta ba ta san dalili ba, tausayin yarinyar ya mamaye zuciyarta. Amma ganin yanayin Kyauta ya sa ta ɗauka ko don tana da taɓin hankali ne ya sa tausayinta ya mamaye zuciyarta. Bayan an dawo daga maƙabarta Batula ta samu dattijon wanda jama'ar gari suke kira da Malam Bukar ta furta. Malam, ya kamata a ɗan kawo 'yan shilolin da za a dafa wa yarinyar nan. A ce mai jego ta haihu tun ɗazu ba ta saka nama a baki ba. Malam Bukar ya jinjina kai sannan ya ce zancenki yana kan hanya. Amma Batula, a maƙabartar kike son a taho da 'yan shilolin? Saboda Allah yaushe na kawo su garin nan, yaushe muka yi jana'izar yaron nan da yake mitar 'yan shila? Batula ta ce to shi kenan malam, dama tuni ne amma a yi haƙuri. Batula na gama maganar ta yi gaba ba tare da ta ji me zai ce ba. Da sauri Malam Bukar ya bi ta yana faɗin, Batula, ki dubi girman Allah kada ki jaza mana asara da maraicen nan. Batula ta yi murmushi mai sauti don Malam Bukar ya canfa duk lokacin da wani abu ya ɗan haɗa su ko yaya ta yi fushi sai ya yi wata asarar. Sai da ta je ƙofar ɗaki ta waigo ta ce a'a malam, ni fa ba fushi na yi ba, gani na yi kamar ka ji zafin maganata. Malam Bukar ya washe baki yana faɗin menene mutum wane mutum ji mutuwa Batula ta irin albarka. Kamar wacce aka jefo haka suka ganta tsidik ta fito a gabansu hannunta ɗauke da wani ƙaton itace wanda Batula take tokare ƙofar da shi. Ganinta ya sa Batula ta yi baya a daidai lokacin Malam Bukar ya turo kai. Kyauta na ganinsa cikin wata iriyar murya ta furta, wa ya ce ku taɓa mini ɗana, kuma a ina kuka kai mini Usaini na? A razana Malam Bukar ya tokare da bango hantar cikinsa na kaɗawa ya furta ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'ar gari ku kawo ɗauki, 'yar tsuntuwa za ta yi asarar mutum biyu. A daidai lokacin ne kuma Muhammad ya kawo kai, ganin abin da yake faruwa ya sa ya ƙarasa wajen Kyauta ya fara kiciniyar ƙwace itacen hannunta. Idanunta ne suka firfito ta kalli Muhammad cikin wata iriyar murya ta ce, Ka kori maƙiyana a lokacin da nake gab da hallaka su, suna neman taɓa mini ɗana kuma ban san wanda ya kawo ni wajen nan ba. Kallon tsaf Muhammad ya yi mata yana auna maganganunta a mizani, don haka kawai ya furta su waye maƙiyan naki? Kyauta ta haɗe fuska ta ce a can cikin kogin Sarki Barhu. Shiru Muhammad ya sannan ya ja kujera 'yar tsuguno ya furta ki zauna zan rama miki yanzu. A fili ya ga ta faɗaɗa murmushinta ta ɗago ta furta ka tabbata za ka yi mini alƙawarin za ka kashe su? Jim Muhammad ya yi don shi kaɗai don shi ko kaɗan bai san da zancen da ya dosa ba. Ya gyaɗa mata kai yana faɗin amma ki bari na je na dawo yanzun nan. Cike da amincewa ta ji Kyauta ta amsa mishi yana shirin juyawa wajen su Malam Bukar jaririnta ya fara kuka daga cikin ɗaki.
Kallonta yana duba yanayinta amma ya ga ta yi fumfuris ko a jikinta. Kanta ya dafa yana rintsa ido sannan ya fara cewa. Sannan ta fara cewa, "Wayyo, za su binne ni, ta ka taimaka mini, ga su nan sun taho." Mamaki ne ya kama shi ganin yadda lokaci ɗaya ta firgice ta fita hayyacinta, jikinta rawa yake saboda tsoro da tashin hankali. Yana nan tsaye ji ta zagaya ta bayansa ta riƙe shi tsam tana faɗin, "Ka taimaka mani, za su binne ni." Ta ƙarasa maganar tana cusa kanta a cikin jikinsa, duk yadda ya so cire ta daga jikinsa abin ya gagara. A hankali ya fara karanto addu'o'i yana tofa mata. Wata irin ƙara ta ƙwalla tana toshe kunnuwa haɗe da girgiza kai. Bai saurara mata ba ya ci gaba da karatun tun yana yi a hankali har ya fara yi da ƙarfi. Kwanciya ta wajen ta fara birgima cikin fita hayyaci, tsugunawa ya a daidai kanta ya ci gaba da karantu, lokaci ɗaya ya ji ta ƙwalla ƙara. Daga haka ba ta sake motsi ba. Miƙewa ya cikin damuwa ya nufi wajen da su Malam Bukar suke tsaye. Yana shirin wucewa Malam Bukar ya tsare shi yana faɗin, "Kai Mamman, ina za ka?" Muhammad ya share gumin fuskarsa, murya ɗauke da damuwa ya furta, "Zan fita na nemo ganyen magarya don akwai amfanin da nake son yi da shi." Malam Bukar ya haɗe fuska yana nuna wajen da Kyauta take ce, "Maza ɗauko ta da ɗan da ta haifa ku bar mini gidana." Muhammad ya tsaya yana kallon sa, murya sanyaye ya ce, "Don Allah ka taimaka mana zuwa lokacin da yarinyar nan za ta samu lafiya." Malam Bukar ya sake haɗe fuska ya furta, "Kafin ta warke mu kuma ni da matata tuna an yi jana'izar mu ko? Magana ta Allah, yarinyar nan makasar mu take nema, da a ce baka zo a wannan lokacin ba da tuni da gawarwakin mu a ƙasa. Kada ka jawo shi na, amma ina da shakku a kan zamanku. Da ina da shakku a kan zamanku da ba zan ɗebo ku kara da kiyashi na kawo gidana na ajiye ba." Muhammad ya waiga wajen Kyauta da ke kwance yana shirin yin magana. Ya ji jaririnta ya sake tsanyarewa da kuka, zuciyarsa ta sake karyewa don idan ya kore su bai san ya zai yi da Kyauta ba wacce ba ta cikin hayyacinta. A ɓangare ɗaya kuma ga ɗan tayin jaririnta da bai san wanda zai shayar da shi ba. Take Sarki Damina ya faɗo masa da ya tuna irin ɓarnar da ya sa aka yi a yankinsu, murya cike da ɓacin rai ya furta, Ya Allah ka saka mana abin da waɗannan bayin naka suka yi mana." A tunaninsa a zuciya addu'ar bai yi aune ba ya ji Malam Bukar ya furta, "Mamman, sakayyar da za ka yi mana kenan saboda muna jihadin rayuwarmu sai kuma ka haɗa mu da Ubangijinmu. Magana ta Allah, ka yi mana halin ɗan adam kuma ni ba zan yi maka baki ba domin ɗa na kowa ne, amma ka ɗauki yarinyar nan ku bar mini gidana." Muhammad ya kalli Batula jin jaririn na ci gaba da tsanyar kuka ya ce, "Don Allah inna, ba da ni ba, ki taimaka ki ɗauko jaririn nan, kuka yake da alama yunwa yake ji." Batula da tuni idanuwanta ya karuwa sakamakon tuna wani ɓangare na daga cikin rayuwarta ta amsa masa da cewar tabbas zai iya jin yunwa don tun ɗazu rabon shi da abinci. Bata jira cewarsa ba ta fara tafiya ɗan tsorace. Tana cikin tafiya ta ji Malam Bukar ya ce, "Batula, mutuwar kike kusanta fa." Bata tanka masa ba har ta shiga ɗakin ta ɗauko jaririn. Tana ɗauko shi ga mamakin ta ta ga dungulmin hannuwansa sun yi jawur kamar wanda aka soye a mai. Wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bata ba, da sauri ta miƙa Malam Bukar tana faɗin, "Malam, duba ka ga hannun yaron nan ko idanuna ne." Malam Bukar cike da mamaki ya leƙa shi, shi da Muhammad. Sai dai lokaci ɗaya kalaman Kyauta suka dawo kunnensa da take cewa za su kashe mata jariri. Cike da al'ajabi Malam Bukar ya sake shiga tsoro yana faɗin, "Ikon Allah, malamai sun ga giwa. Kai jama'a, yau muke ganin abin ta'ajibi iri-iri." Muhammad ya rungume hannuwa ya dubi Malam Bukar ya ce, "Don Allah baba, a nan cikin ƙauyen nan babu wani babban malami da ka sani?" Malam Bukar ya yi jim sannan ya ce, "Garin nan kuwa da mu muke da malamai, amma ba zan ɓoye maka ba a kaf cikin ƙauyen nan Malam Liman ya fi mu sani. Muhammad ya jinjina kai yana faɗin, Malam Liman wanda aka kai gawar Haruna ƙofar gidansa? Malam Bukar ya amsa masa. Muhammad bai jira cewarsa ba ya fice daga gidan. Ganin haka ya sa Malam Bukar ya bi bayansa yana faɗin, kai Mamman, ficewa za ka yi ka bar mu da ita ta hallaka mu? Muhammad bai saurare shi ba suka ci gaba da tafiya, yana gaba Malam Bukar na biye da shi har suka ƙarasa ƙofar gidan Malam Liman. Tsayuwarsa ke da wuya suna shirin yin sallama suka ga fitowarsa, ganin su ya sa shi faɗaɗa fara'arsa yana faɗin, Malam Bukar, lafiya dai? Malam Bukar na jin tambayar ya nuna Muhammad yana cewa, lafiyar dai ta yi sauƙi Malam Liman, dan yaron nan ya kawo mana mutuwa har gida. Sanin halin rikici irin na Malam Bukar ya sa Malam Liman ya furta, Malam Bukar, mutuwa kuwa? Da yake Muhammad a ƙagare yake da ya sanar da shi abin da yake tafe da su. Malam Bukar na shirin yin magana ya katse shi ta hanyar yi wa Malam Liman bayanin abin da yake tafe da su da halin da jaririn yake ciki. Hankalin Malam Liman ya tashi musamman da ya ji halin da jaririn yake ciki, ita kuwa Kyauta yana gama jin bayanin lalurar ta ya fahimci manyan jinni ne suka samu matsuguni a jikinta. Kallon Muhammad ya ce, Muhammad, ka kwantar da hankalinka, insha Allah za su samu lafiya, komai ya yi zafi maganinsa Allah. Amma yanzu haka ganin da kuka yi mini masallaci zan nufa saboda gabatar da sallar magariba. Idan muka yi sallah insha Allah sai mu wuce don ganin irin taimakon da za a yi musu. Amma shi jaririn ya kamata a tofa masa Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi kafin na ƙaraso. Kalamansa ba ƙaramin daɗi suka yi wa Muhammad ba, don haka ya rusuna ya riƙa zabga masa godiya cike da jin daɗi. Kai tsaye ya koma har lokacin jaririn sai kuka yake yi yana mimmiƙewa. Muhammad na ganin haka zuciyarsa na sake karyewa, ya ƙarasa wajen Batula a sanyaye, ganin tana hawaye ya sa ya gagara tanka mata. Tsayuwa ya wajen ya kama hannun jaririn tun da ya ɗago hannunsa ta kafe hannun da kallo sakamakon tuna waɗansu kalamai da ta yi a baya. Yaron nan da yake kama sai yaron da ke yake kama sai dai yatsunsa na ƙafa da na hannu ya ɗauko nawa. Da wani irin mamaki ya ta da hannunsa ɗan yatsa, wato ɗan yatsan da yake fitowa a hannu wanda yake zama yatsun mutum guda guda irin nawa ne. Yadda nake ƙaunar ki Hassana, na ji daɗi da jinjina ya yi kama da ke. Idanunta ya ciko da ƙwalla a daidai lokacin da zuciyarta ta harba mata tambaya ba tare da ta shirya ba. Shin ko a wane halin ‘ya'yana suke? Ta yi wa kanta tambaya. Jaririn da na haifa a watannin baya ko a wace duniya yake? Anya yarinyar da na damƙa wa amanarsa ba ta ci amanar ba kuwa? Hawayenta ya ɗiga a saman hannunsa da silar haka ne sa ya ɗago yana kallonta. Haka kawai ya ji ya damu da sanin kukanta. Don a wannan lokacin ya fahimci ba iya kukan tausayin jaririn take yi ba. Ya fahimci da akwai abin da yake damunta. Don jin kunnensa ya ji ta furta, ya Allah ka dubi wannan zuri'a tawa ka sa ta nuna gari. Kallonta ya yi ya furta, amin ya rabbi. Ta ɗago ta kalle shi, mayar da kallonsa ya yi wajen jaririn ya fara karanta masa Ayatul Kursi yana tofa masa. Tsanyarewa ya sake yi da matsanancin kuka. Muhammad bai fasa yi masa tofi ba har ya fara yin shiru sai ajiyar zuciya da yake saukewa. Yana ganin yaron ya ɗan samu nutsuwa ya wuce ya ɗauki buta ya alwala, sai da har lokacin Kyauta na kwance da alamar lokacin ba ta farfaɗo ba. A lokacin da ya ƙarasa masallaci tuni ya shiga sallah. Bayan sun yi dare aka yi addu'o'i Malam Liman ya ɗauki uzuri. Malam Liman ya ɗauki uzuri a masallaci cewar ba zai yi karatun da yake yi daga magariba zuwa isha ba. Muhammad da Suleiman suka wuce gidan Malam Bukar. A tsakar gida aka shimfiɗa musu tabarma. Muhammad ya karɓi jaririn da ke hannun Batula ya miƙa wa Malam Liman. Malam Liman yana ɗaukansa ya sake tsanyarewa da kuka.
Ƙura masa ido malam ya sannan ya sa hannu ya dafa goshinsa ya bismillah ya fara karatun Alƙur'ani. Ya jima yana yi yana tofa masa sannan ya ga jaririn ya lafa da kukan da yake yi daga haka. Bacci ya yi awon gaba da shi. Hamdala ya a fili sannan ya kalli Malam Bukar ya ce, cikin hukuncin Ubangiji yaron nan ya samu lafiya. Makaran jikin mahaifiyarsa ne suka shafe su ba su kaɗai ba, har waɗansu makaran daban waɗanda suke son cutar da shi. Ka san kowane bawa da tashi irin ƙaddarar, don haka ina tsammanin hannuwan jaririn nan sun samu matsala, sai dai ba a san abin da Allah zai yi a nan gaba ba. Amma ga dukkan alamu sun taɓa hannuwansa kuma ba haka suka so ba, sun so nakasar da yaron dan dai Allah bai ba su iko ba. Ka san duk wata halitta da take doron ƙasa takan iya aiwatar da komai cikin amincewar Ubangiji. Ga yaron nan a goya shi don ba a son kwantar da jariri a doshin magariba ko bayanta. Malam Bukar nuna rawa ya karɓe shi yana kallo sannan ya ce, yanzu Malam Liman kana nufin babu wata lalura a tattare da shi? Malam Liman da Muhammad sun fahimci tsoron Malam Bukar ƙarara. Muhammad ya yi murmushi ya ce, Baba babu wani abu a tattare da shi kamar yadda Malam Liman ya faɗa, ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru da kai. Miƙewa ya fara yi ya ƙwalla Batula kira da sauri ta fito ta miƙa mata. Shi yana faɗin ta goya shi, bata Musa ba ta karɓe shi ta shiga da shi cikin ɗaki ta goya shi. Shi kuma Malam Liman ya ƙarasa gaban Kyauta da tun farkon fara karatunsa ta fara birgima a tsakar gidan tana wani irin gurnani da ihu mara daɗin sauraro. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.